Jama'a, barkanmu da saduwa cikin wannan darasi na harshen Hausa. A wannan mahaɗa, wato a wannan kafa ta sada zumunta, na ɗauki niyyar gabatar da darussan harshen Hausa ne domin amfanin ɗalibai na makarantun sakandare, tun daga ƙananan makarantu har zuwa manyan makarantu na sakandare, da kuma Hausawa masu sha'awar gudanar da nazari da kuma bincike dangane da harshen Hausa. Sunana Muhammad Yakubu Harun. A darasin da zan fara gabatarwa yau shine nahawu. Idan aka ce nahawu, kalma ce da Hausawa suka yi aronta daga harshen Larabci, sannan suka sarrafa ta, suka mata kwaskwarima, suka samar mata da ma'ana, ma'anar da za ta dace da manufarsu da al'adunsu da aƙidarsu da makamantan haka. To Hausawa kusan kwatankwacin ma'anar nahawu a harshen Larabci haka yake a harshen Hausa. A Ingilishi kuma suka kira nahawu da suna grammar. Duk ma'anar ɗaya ce. Kusan kowane harshe idan dai har akwai abin da ya shafi nahawu, za a ga manufar guda ce, abu guda ake nufi. Dangane da haka, idan aka ce nahawu a Hausa, ana magana ce akan iya amfani da kalmomi waɗanda suka dace, wato daidaitattun kalmomi, kenan kalmomi na tsaka-tsaki, wato ire-iren kalmomin da aka amince da su a fagen nazarin ilimin harshen Hausa. Idan mutum ya ƙware da iya amfani da daidaitattun kalmomi, amintattu, karɓaɓɓu a wurare da suka dace a cikin maganganunsa ko a cikin rubutunsa, da kuma lokacin da ya dace ya yi amfani da kowace kalmar da yake amfani da ita. To da zarar mutum ya samu wannan baiwar ta ƙwarewa da laƙantar kalmomi da kuma iya amfani da su a wurare da kuma lokacin da ya dace, to wannan mutumin haƙiƙa za a iya kwatanta shi da mutumin da ya san nahawun Hausa. Don me? Don yana iya sarrafa kalma ta hanyar da ta dace da kuma lokacin da ya dace. Kenan a taƙaice, nahawu a Hausa ana magana ce akan iya amfani da kalma a lokacin da ya dace da kuma wurin da ya dace. Ba kowace irin kalma ba, karɓaɓɓiyar kalma, daidaitacciyar kalma, kalma ta tsaka-tsaki wanda duniyar ilimin nazarin harshen Hausa ya amince a riƙa amfani da waɗannan kalmomi. To a nan zan so masu kallo da sauraro su san cewa wannan nahawun, masana sun raba nahawu zuwa gida biyu. Gida na farko sai suka kira shi da suna adanannen nahawu. Gida na biyu kuma sai suka ce bayyanannen nahawu. A nan idan suka ce adanannen nahawu, me suke nufi? Suna magana ce akan irin yadda ɗan asalin harshe, wato misali a ce ainihin Bahaushe da aka haifa a ciki da bai na Hausawa, yakan taso da sani da kuma laƙantar kalmomin da ke cikin wannan harshe na Hausa, da kuma iya amfani da kalmomin a dukkan inda ya dace, a dukkan wuraren da ya dace da kuma lokacin da ya dace. Mutum an haife shi cikin Hausawa, ta uwa ta uba, dukkansu Hausawa ne, mahaifi da mahaifiya. Ya taso ya tadda suna amfani da harshen Hausa, kawai shi ma sai ya gada, ya ci gaba da iya amfani da waɗannan kalmomi a wurare da kuma lokacin da ya dace. Don haka za a ga cewa lallai kasancewar ya taso a haka, sai a ce yana da adanannen nahawu. Kenan yana da ƙwarewar da ya samo ko ya gado daga iyaye da kuma kakanni.
Da kuma al'ummar da ke kewaye da a tare da shi. Sa'annan idan aka ce bayyanannen nahawu, idan abin da ake nufi da bayyanannen nahawu shi ne irin yadda Bahaushe ɗan asalin harshe ba shi da laƙantar ko gwanancewa a harshe a gida sai sakamakon shigarsa makaranta, sannan ya je ya nazarci yadda ake amfani da karɓaɓɓiyar kalma, daidaitacciyar kalma, ya koyi yadda zai iya sarrafa kalmomin Hausa ko a fagen adabi ko a fagen al'adu ko a fagen harshe da kansa. Kenan a kowane nau'i na bincike a harshen Hausa ya ƙware ne, ya laƙanta ne sakamakon shigansa makaranta, ya zauna malamai suka karantar da shi. Kenan waɗannan hanyoyi guda biyu ta nan ake iya fayyace masani ko gwani dangane da fagen nazarin nahawu a Hausa. To tunda mun ji abin da nahawu ta ƙunsa, wato farko mun ce kalma ce da aka aronta daga harshen Larabci, wato ararriyar kalma ne daga harshen Larabci. Sa'annan mun yi bayani cewa ga abin da ake nufi da nahawu, wato iya amfani da kalma a lokacin da ya dace da kuma wurin da ya dace. To sa'annan kuma mun yi bayanin cewa masana sun kalli nahawu ta fannoni guda biyu, wato adananne da kuma bayyananne. Sannan mun ji abin da ake nufi da adanannen nahawu, mun ji abin da ake nufi da bayyanannen nahawu. To kasancewar haka, masana sun zauna sun yi ittifaƙin cewa za a iya rarraba kalmomin Hausa zuwa gida-gida, zuwa kashi-kashi, zuwa rukuni-rukuni. Sa'annan kowane rukuni daga cikin waɗannan kalmomi da aka rarraba aka karkasa, an yi la'akari ne da irin yanayin kowane rukuni da irin siffofinsu da kuma manufofinsu. Kenan Hausawa da suka ko kuma masana da suka harhaɗa ko suka haɗa dukkan kalmomin da Hausa ke ɗauke da su, sai suka duba su ɗaya bayan ɗaya dangane da irin manufofinsu, sai suka raba su zuwa gida-gida, zuwa kashi-kashi, zuwa rukuni-rukuni. To a nan ne aka sami rukunonin nahawu, aka samu rukunonin nahawu. Wannan rukunonin nahawu wasu na kiransu da azuzuwan kalmomi. Idan aka ce rukunonin nahawu, a English ana kiransu part of speech, part of speech, part of speech, wato rukunonin nahawu ko kuma azuzuwan kalmomi. Ta bari mu duba mu gani. Daga cikin waɗannan rukunonin nahawu, yanzu za mu ambaci wasu daga ciki. A darasi na gaba za mu ɗauki ɗaya bayan ɗaya mu yi bayaninsu. A rukuni na farko akwai suna, da Ingilishi ana kiransa noun. Sannan akwai wakilin suna, da Ingilishi ana kiransa pronoun. Sannan akwai aikatau, wato verb. Sannan akwai siffatau, wato adjective. Akwai bayanau, wato adverb. Sannan akwai tsigilau, wato diminutive. Akwai mahaɗi, wato conjunction, da dai sauransu. To ku biyo mu a darasi na gaba a inda za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya har ma da waɗanda ba mu ambata ba yanzu. Har kullum kamar da na gaya muku, sunana Yakubu Muhammad Haruna. Ni zan ci gaba da gabatar da darussan harshen Hausa a wannan tasha tawa ta Hausa TV ko kuma El Yakub Hausa TV. A ci gaba da haƙuri da zaman jira da kuma bibiya. To kada ku manta cewa Hausa tana da matuƙar muhimmanci da kuma kalmomi masu ban sha'awa da kuma burgewa. Ku sani cewa hannu ɗaya ba ta ɗaukan Jinka, hannu ɗaya baya ɗaukan jinka, hannu ɗaya baya ɗaukan jinka. Ma'ana, ƙarfi ɗaya baya wadatar da kada ƙato. Mu haɗu, mu haɗa kai da ƙarfi da ƙarfe, ku bani haɗin kai da goyon baya domin wannan darasi ya ci gaba da ɗorewa ta hanyar yin liking, viewing da sauran makamantansu da sharing. Na gode, wato da watsawa duniya ta gani ta amfana manufata.